Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon zan kawo muku wani hanya mai ƙarfi mai tasiri da za ku iya amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Kamar yadda muka saba, a wannan karon ma za mu kawo wani sirri, wani fa'ida mai ƙarfi wanda maza ne ya kamata su yi amfani da shi, ko kuma in ce wanda maza za su yi amfani da shi. Namiji da yake da rauni, baya iya biya ma mace buƙata saboda ƙarancin sha'awa, ko kuma saurin kawowa, ko kuma rashin girman gaba, ko kuma rashin kuzari. To in Allah ya so ya yarda, in dai za ka yi amfani da wannan abu da za mu kawo, za a samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne ma ya sa muka ce to bara mu kawo muku wannan bidiyon, wannan fa'ida mai tasiri, wannan fa'ida mai ƙarfi, wannan fa'ida mai inganci, domin kuma ku amfana da ita kuma na addu'a cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. A wannan karon za mu kawo yadda ake sarrafa albasa da zuma, zuma mai kyau, a tabbatar an samu zuma mai kyau wanda bai da wani haɗi, wanda bai da wani mix. Yawwa, yawanci ana gane zuma ta ƙamshinsu, ta ɗanɗano da kuma wasu abubuwa, kamar zuma idan aka ɗora ta akan takarda, idan aka zuba zuma akan takarda to baya ratsa bayan takarda. Haka kuma idan ka samu zuma in dai mai kyau ce, idan ka sa ta a ƙasa kan rairayi, to ba za a ga ta bi rairayin ta lime ba, sai dai ga ta nannaɗe wannan rairayin. To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake gane zuma mai kyau. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Da dama suna fama da matsalar rauni, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari, ko kuma rashin ƙarfin sha'awa, ko kuma rashin biya wa mata buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku wannan maganin. Kamar yadda kuka sani, duk maganin da za mu kawo muku, mukan kawo muku magani ne mai inganci, magani mai ƙarfi wanda kuma ya dace da matsalolinku, magani wanda in kun yi amfani da shi ba zai ba ku matsala ba, ko kuma ba zai ba wanda kuka gayyato matsala ba a wajen yin amfani da shi. Wannan da kuke gani magani ne na ƙarfin maza wanda aka sa masa suna Ingarma Man Power. Idan kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar basir a matsayinka na magidanci, to yana da kyau ka yi amfani da wannan magani. Domin kuwa yana magance matsalolin sanyi, yana magance matsalolin basir, yana ƙara girman gaban namiji, yana ƙara tsawon gaba, yana ƙara sha'awa, yana sa nishaɗi, yana hana namiji saurin kawowa in dai ya yi amfani da shi. Kun gan shi nan, rabin roba za ka sha yau, rabi gobe. In Allah ya yarda, in dai ka yi amfani da shi, idan kana da dattin ciki zai wanke ma ciki, zai wanke ma duk wannan dattin da yake tare da kai. Idan kuma matsalan ka sanyi ne, shi ma haka zalika zai wanke ma dattin mara, ka je ka fitsarar da wannan matsaloli na sanyi. Gashi nan, wanda suke iya turanci suna iya karantawa yadda aka rubuta bayanan shi da turanci. Yawwa, kun ga yana da inganci, bai da wani side effect, bai da wani illa da zai iya baku. Don haka za ku iya neman shi domin ku samu ku yi amfani da shi domin ku more rayuwarku. Ko haka uwar gida za ki iya nuna mai gidanki, ko kuma ki iya siya masa ya yi amfani da shi, bai da illa, bai da wani matsala da zai baka ga lafiya idan ka yi amfani da shi. Bare a ce ko yana bada ciwon kai ko jiri ko ya tada ulcer ko gani ya dinga a dinga jin wani jiri-jiri ko kai yana yin nauyi. Insha Allah in dai kuka yi amfani da wannan magani ba za ku samu wannan matsaloli ba. Mun gode. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan maza da suke da rauni, ƙarancin sha'awa, ƙarancin sperm ya musu yawa, ya musu ƙaranci, ko kuma sperm ɗinsu ma bai da wani kyau yadda ya kamata, to za su yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa. Yanda ake yi kuma, ana samun albasa. Idan aka samu albasa, to ana fidda ruwan albasa ne. In aka samu ruwan albasa, sai a samu zuma. Yanda ake fidda ruwan albasa shine ka samu albasar ka mai kyau, ka gyara ta, sai a yanyanka ta ƙanana. Aka yanyanka ta ƙanana, sai a samu blender a yi blending ɗinta, a matsi ruwan albasan. In aka samu matsi ruwan albasan kamar kofi ɗaya, to sai a samu zuma shi kuma kamar a kasa. Idan ruwan albasan kashi 50 ne, to shi kuma ruwan zuma sai a samu kamar kashi 30. Kun ga kenan an rage kashi 20 a yanayin ruwan albasa. Sai a haɗa a gauraya. In aka gauraya su sosai suka gauraya, to wannan haɗin ne mutum zai ke ɗauka Yana shan cokali 4 da ya ci abinci da safe, ko kuma ya sha cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da daddare. In Allah ya yarda, in dai mutum yana amfani da shi, zai samu waraka a matsalolin shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba.
Assalamu alaikum.